Ko mu sace shi haka. To bayan dai abin da faru faru.
To ku sai ya kuka yi yaya? Wani shawaran ka ɗauka?
Na ɗauki shawaran shi daga baya.
Wacce?
Na cewa mai ɗauke shi, mu kidnapping nashi.
To yaya kuka yi?
Da kuka zo wajen kidnapping nashi, me ya faru?
To ya gida muka same shi. Ni na je na yi jam kofan gida. Saboda da shi ya je yi ba zai buɗe ba. Ni na je na yi jam lock, ya buɗe, ya gani ni, sai ya fito. Fito da ya yi, sai shi kuma abokina ya zo daga baya da adda ya yi attack nashi.
Kai kuma me kai mishi?
Eh to, ni ma na riƙe da wuƙa ne na gefe.
Sai kai mishi mai da wukan?
Muka bi shi, muka sa shi gaba har zuwa ita wannan islamiyya ɗin. To a nan cikin islamiyya ɗin ne ya kawo turjiya, ba zai tafi ba. Nan kuma sai ya kama ni da cacama. Shi kuma ni ne ƙara. Sai shi kuma Ibrahim na bayana. Sai ya sara masa wannan addan.
Kai kuma so nawa ne ka sa mishi wuka?
Mai so ɗaya. Na ga kawai bai ji zafi ba. Yana kururuwa na riƙe ni. Sai na ƙara. Sai shi kuma ya sa mai addan.
Okay. To jama'a kun ji.
We want to know more about the way they put it inside the soakaway and cement.
Okay. To ya aka kuka buɗe wannan soakaway kuka sa shi?
Duka bai wuce mita 5 ba zuwa 10 dai tsakaninmu da islamiyya ɗin zuwa soakaway ɗin. Saboda mun tallabe shi dai yana da nauyi, muka mu kai shi daji ko ina za mu rufe shi mara to ya kamata nan ma ya kamata a sa shi kawai a soakaway ɗin. Muka buɗe soakaway ɗin muka sa shi a wurin.
Cement, they use cement to plaster.
To ina kuka samu simintin da kuka sake rufe wannan wurin?
Ni mazauni ne, an haife ni a nan garin Gusau, jihar Zamfara. Kuma na yi firamare na secondary na duk a nan garin jihar Zamfara. So ni dai Allah ya yi ni da son aikin force haka. Kuma muna tare da shi ƙanin babana ɗin kusan
Ya sunan ƙanin babanka?
Sunan shi Alhaji Hamisu Danjibga.
Yi da ƙarfi.
Sunan shi Alhaji Hamisu Danjibga. So muna zaune kusan 2006 muke zaune a nan cikin gidan shi. So muka ji ɗan samu saɓani da shi.
Shekara nawa kenan?
Shekara kusan 17 kenan years ago da suka wuce. Da muka samu saɓani da shi, duka dai saɓanin da muka samu da shi Cikin shekarar nan dai muka samu saɓani da shi.
Buɗe bakinka, buɗe bakinka.
Saɓani kamar ya?
Irin abin da nake so shi kuma baya son shi.
Kamar yaya?
To ba dai shaye-shaye nake yi ba. Kuma wanda nake tare da su dai su suke yi, amma ni ba na shaye-shaye.
Ka ce kun samu saɓani, abin da yake so kai baka so, ko kuma abin da kai kake so shi baya so. Kamar me kenan?
Abin da nake so, Na nuna mai ina son aikin soja ne.
Kamar me?
Ina man ba zan je ba. Kuma na faɗa mashi, na faɗa ma yayana. Ya ce dai in ci gaba da
Ya gaya ma dalilin shi da ya ce ba za ka je aikin soja ba?
Bai faɗa min dalili ba gaskiya.
Okay. To ka ba mu labarin me ya faru har kuka kashe shi.
Ina zaune da abokina ana ce mai Ibrahim na Baba. Nake gaya mai abubuwan da ke faruwa. To ƙarshe dai shi ya ban shawaran yadda ya kamata mu yi har dai ran nasa dai ya halinsa.
Me shawarar da ya baka?
Irin ko mu sace shi haka. To bayan dai abin da ya faru faru.
To ku sai ya kuka yi yaya? Wani shawaran ka ɗauka?
Na ɗauki shawaran shi daga baya.
Wacce?
Na cewa mai ɗauke shi, mu kidnapping nashi.
To yaya kuka yi?
Da kuka zo wajen kidnapping nashi, me ya faru?
To ya gida muka same shi. Ni na je na yi jam kofan gida. Saboda da shi ya je yi ba zai buɗe ba. Ni na je na yi jam lock, ya buɗe, ya gani ni, sai ya fito. Fito da ya yi, sai shi kuma abokina ya zo daga baya da adda ya yi attack nashi.
Kai kuma me kai mishi?
Eh to, ni ma na riƙe da wuƙa ne na gefe.
Sai kai mishi mai da wukan?
Muka bi shi, muka sa shi gaba har zuwa ita wannan islamiyya ɗin. To a nan cikin islamiyya ɗin ne ya kawo turjiya, ba zai tafi ba. Nan kuma sai ya kama ni da cacama. Shi kuma ni ne ƙara. Sai shi kuma Ibrahim na bayana. Sai ya sara masa wannan addan.
Kai kuma so nawa ne ka sa mishi wuka?
Mai so ɗaya. Na ga kawai bai ji zafi ba. Yana kururuwa na riƙe ni. Sai na ƙara. Sai shi kuma ya sa mai addan.
Okay. To jama'a kun ji.
We want to know more about the way they put it inside the soakaway and cement.
Okay. To ya aka kuka buɗe wannan soakaway kuka sa shi?
Duka bai wuce mita 5 ba zuwa 10 dai tsakaninmu da Islamiyya ɗin zuwa soakaway ɗin. Saboda mun tallabe shi dai, yana da nauyi, muka mu kai shi daji ko ina za mu rufe shi mara to ya kamata nan ma ya kamata a sa shi kawai a soakaway ɗin. Muka buɗe soakaway ɗin muka sa shi a wurin.
Cement, use cement to plaster.
To ina kuka samu simintin da kuka sake rufe wannan wurin? Ko haka kuka bar shi kawai?
A an sa siminti.
Na kusa.
Siminti an ajiye shi kawai, ba wai don wannan abu aka ajiye simintin ba. Iyaka ta rabin kwano dai ne duka simintin. Saboda gyare-gyaren da muke so mu yi nan cikin ɗaki ne. Furadi ne, ba wai don wannan abu aka ajiye simintin ba.
To yanzu da kuka kashe shi, ya ka ji ga rayuwarka?
To, abu dai ya riga ya faru, kawai dai ba jiji ba daɗi gaskiya.
To akwai wani saƙo ga sauran matasa ire-irenka na waɗanda ke da niyyar yin aikata wannan laifi?
To, ni dai da wani ya ishi wani tsoron Allah. Ni gaskiya na yi da na san wannan abun da ya faru. Dan da na san zan zo nan, da ba zan aikata wannan abun ba.
Inda kai za ka yi ma wanda ya aikata wannan laifi hukunci, wani hukunci ka ganin ya cancanta kai mashi?
Ni ba hukuma ba ce.
Ga misali ai.
Yana hannun hukuma ne. Duk abin hukuma ta yanke shi kenan. Mun ɗauka.
Shirye kake?
Allah ya san mashi.
Amin.